Gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki wani mataki akan farashin gidajen haya, wanda tuni al'ummar ƙasar Nijar sun fara faɗin ra'ayinsu dangane da wannan sabon mataki da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na ƙayyade kuɗaɗen farashin gidajen haya a nan gaba a cikin manya-manyan birane na ƙasarmu na Jamhuriyar Nijar. Wanda wasu al'umma na ganin wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka zai taimaka ma mutane da dama wanda ba sa da isasshen muhalli na zama, wanda suke zaune a cikin gidajen haya. Ga dai cikakken bidiyon da kuma ra'ayin al'umman mutane wanda suke ɗauka dangane da wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta ɗauka na rage farashin kuɗin haya a ƙasar Nijar gaba ɗaya.
Ƙudiri da shugaban ƙasa ya ɗauka na ƙayyade gidajen haya a ƙasar wannan tamu ta Nijar. Wannan ƙudiri an ɗauke shi tun ranar 22 ga wata da ya gabata, kuma shi ne ya ba da falla-falla yadda za a ƙayyade gidajen haya a cikin ƙasar wannan tamu Nijar. Amma gidajen haya ba kowanne ba, gidajen haya wanda ya shahi na masu ƙaramin ƙarhi, na masu ƙaramin ƙarhi ne gwamnati ya tsaya ya diba ya gani yaya ne za a yi a san a tsara wannan abin wannan gidajen haya don saboda al'ummar Nijar ta yi rayuwa cikin walwala. Wanda bai da gida ma yan yana cikin gidan haya, ka a aika tsangwama shi, ka aika mishi hantara, ka a aika mishi tsawwala mishi kuɗi na haya wanda ma bai iya biya ba. Kuma kullum za ka ka gani ana kai gwabro, ana kai gari, ana kai mari wajen hukuma cewa wancan ya ki biyan kuɗin haya. Amma shi wannan niyya da aka ɗauka, an kana tuni tun kwanan baya wajen cikin watan Septamba ne ina tsammani, inda shi gwamnatin ya yi niyya ya sa kwamiti wanda zai yi bincike, ya tantance, ya ba da dabarun shi yaya ne za a yi a san me yake wakanuwa cikin gidajen haya. Tunda gidajen haya a Niger kaman a kara zuba ne suke, babu wani wanda yake kula da su, gwamnati bai ci riba su, shi wanda yake cikin gidan haya bai ci riba su, wanda yake cin riba mai gida kawai, wanda yake da gida yake ba da haya, shi kadai ke cin riba. Kenan shi kuma tsari ne ya kamata a ce an yi yanda mai kosai take ba da haraji, to ya kamata shi kanshi mai gidan haya, tunda kasuwanci ne yake ika ba da haraji don saboda aika ma sauran al'umma aiki a dalilin kasuwancin da yake yi. To wannan abun ba a yi shi ba. To yanzu an kana tuni muna da kundi wanda ake ce ma Code des baux aux loyers, tun 1996 yake nan. Wannan kundi ba a wallafa shi ba, ba aiki da shi, kaman doka ce wadda take barci. To amma a yanzu a wannan kuduri da shugaban kasa ya ɗauka shi ne zai sa ma mu a matsayin mu na 'yan ƙungiyar hula mu kira shi kanshi wannan kwadikin, ya kamata a kakkaɓe mishi kura. Banda waɗannan gidaje masu na ƙaramin ƙarfi, ya kamata akwai gidaje manya wanda ake haye su da kuɗi mai tsada, ya kamata gwamnati nan ma ya tsaya gani yaya ne zai yi tsara su don saboda gwamnati ya samu kuɗin shiga shi. An dai aka aiwatar da wannan doka, to in Allah ya za ka gani al'ummar mu sun shiga cikin walwala. Tunda a cikin doka an nuna da cewa shi mai gidan haya ya kamata ya tahi ya je ya shaida ma da'irar da yake ciki, da'irar da gidan shi yake ciki yana da gidan haya. Kenan kaga wannan akwai matsala na. Ni na yi imani ba kowane mai gida ba ne zai je ya declare, zai je ya ce ina da gida 10 a waccan komin, da wuya. Don wannan ne muke kira ga gwamnati, ya kamata ya yi tsari daga manyan biranen mu har zuwa komin komin, a sa ɗan ƙwarya-ƙwaryan kwamiti wanda su ne za a ba dama su samu su tantance gidajen haya na wanda suke cikin da'irarsu. An suka tantance wannan, su ne za su iya cewa a kominikinsu suna da gidan haya kaza kuma masu kama kaza. To a lokacin nan ne duk wani wanda ya ƙi bin dokar wannan za ka gani doka ta yi aiki bisa shi, fiske a cikin ƙudurin doka ta ce duk wani wanda bi ma wannan dokar biyayya ba zai game da hushin hukuma, musamman ma za a ci shi tara daga jika 50 zuwa jika 99, ko kuma za a sa shi gidan kaso daga kwana 5 zuwa kwana 15. Kenan an ko ba a tsaya ba aka yi aiki na tsakani da Allah, ai babu wanda za a sani kuma babu wanda za a kama. Don haka ne muke cewa an ɗauki takarda, an ɗauki kuduri, ya yi kyau, to a yi hanyoyin da za a bi don saboda a aiwatar da wannan kudirin.
Yau take ranar Alhamishi da ke zama ranar kasuwa kuma rana ta ƙarshe kafin isowar babbar sallah ta layya. Sallar da al'umma musulmi ke amfani da dabbobi domin yin hadaya, kama tun daga ƙanana har ya zuwa manyan dabbobi.
Akan haka ne ma tawagar gwamnan jihar ta yada zango a babbar kasuwar Kara ta nan garin Damagaram, da manufar ziyarar gani da ido kan yadda farashin dabbobin yake a wannan rana. A lokacin da yake jawabi, gwamnan jihar ta Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya bayyana yadda suka ga farashin.
Bisashe mun gani iri-iri, mun ga awaki, mun ga tumaki, mun ga shanu, kuma mun ga raƙuma. Alhamdulillah, wajen awaki mai jika 20 yana samun nashi, kuma har ma jika 100 akwai mun gani. Wurin tumaki wanda dai suke yankuwa sai a ce kamar daga jika 60 har zuwa wajen jika 450 duka mun gani a cikin wannan kasuwa. Wurin shanu mun ga shanu da na 100 da wani abu har na zuwa jika 700. Kuma wurin raƙumma mun gani shi ma da na 100 da wani abu har zuwa wajen jika 550. Kenan ita wannan siyasa da muka yi don ya kasance a ce a hana a kai bisashe ƙasar waje, sai in ce ta yi. Ta yi saboda dai shi wanda ya yi kiyo ya samu albarkan kiwon shi, kuma kai mai kuɗi kai ma ka samu abin da za ka saye. Kenan alhamdulillah.
A nashi waje, Sale Gambo, mai kula da babbar kasuwar ta Kara, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Dabbobi alhamdulillah ta cika, kuma masu saye daidai gwargwado, kowa ya zo da manya da ƙanana, tun daga kan akuya, rago, timkiya, raƙumi, saniya, kowanne akwai na daidai ruwa daidai tsaki. Kenan kowa dai bakin daidai ƙarhinka kana samu a cikin wannan kasuwa yau insha Allah. Alhamdulillah, gaskiya an hudo dabbobi kamar kullum fiye da kaka, tunda aka ce yau kasuwa ce ta jajiberin, daga ita babu wani sai kai sallah. Kenan kowa duk wani mai guri ya kaya saida ya sayi masa ya masanya, mai babba ya saida ya sayi karama, mai gaza, duka dai kowa yana samun bakin rabon shi insha Allah.
A daidai irin wannan lokaci da ake ta shirye-shiryen tunkarar babbar sallar talayya, ana iya cewa dai wannan ziyara ta gwamnan jihar Damagaram ita ce ta farko a babbar kasuwar Kara ta dabbobi da ke nan garin Damagaram.
Karo na biyu kenan da da'irar birnin Damagaram suke shifka shinkafa a tafkin Kanya tun bayan kiran da shugaban ƙasar Nijar General d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi na cewa 'yan ƙasa su maida hankali game da noma domin dogaro da kai, ƙasar Nijar ta tsaya da ƙafafuwanta a fannin cimaka, wanda hakan ne ma ya sa gwamnan jihar Damagaram ya ziyarci wannan gurin noma na shinkafa da da'irar birnin Damagaram suke yi a jagorancin Ade Alhaji Isufu Mamman da kuma magatakarda na ma'aikatar magajin gari na da'irar birnin Damagaram Musa Aremi da kuma Ade Ade na shiyoyi na birnin Damagaram. Colonel Masallaci Muhammad Sani, gwamnan jihar Damagaram, bayan rangadi da ya yi tare da tawagar da ke mara mushi baya, a ƙarshen rangadin ya yi tsokaci kamar haka.
Bara ana shirin damana aka yi aiki a wurin wannan tabki na Kanya saboda a samu ruwa kas su goce ko kuma su hita daga cikin, sai in ce inda suka saba zama, saboda muna tunani shekara 2 da suka wuce ruwa sun shiga cikin gidajen mutane. To bana Allah ya sa da aka yi wannan aiki lalle an rage sosai, an rage wannan kuskure, ruwa dai bai kasance ya shiga cikin gidaje mutane da yawa ba. Kuma sai muka diba muka gani wannan ruwa da aka samu aka tara aka yi haƙon shi bai kamata ya je banza ba. Aka ce in aka gwadi wa a ce ana iya a yi noman rani a nan wurin, shi ne aka zo aka sanya wani tumati, wani masara, wani kwambitar, duka dai da sauransu. Kuma sai daga baya muka zo aka ce a ya kamata ma a gwada shinkafa ita ma a gani. To shi ne yau muka zo muka gani lalle shinkafa da aka sanya ga ta nan ta yi har ta kai inda yanzu za a yankanta. Kamun a yanke shi ne muka ce mu zo tare da 'yan jarida mu gwada musu saboda su gwada mu mutane lalle abin da yake yiwuwa ne. Kenan kamar yadda shugaban ƙasa ya yi kira ya ce a shiga harkan aikin gona shine lalle zai samu mu ci da kanmu da kanmu. To gashi dai mun gwada mu mutane muna iya noma shinkafa hal a cikin gari. Kenan ko sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabuni.
Wannan shinkafa dai da magabata na da'irar birnin Damagaram suka shimfiɗa a tafkin Kanya, hakan na nuni da cewa da'irar birnin Damagaram ta zama zakaran gwaji ga al'ummar Damagaram na su tashi Daga kwana ganin cewa kowace shibka tana yi, don haka yana da kyau a tashi tsaye don haɓaka noma da zai sa nan da waɗansu shekaru shinkafa a ƙasar Nijar sai dai a hudda ta ƙasashen waje, ba dai a shigo da ita ba.